Atine, kwana biyu na ga ke ko zuwa karan nan ma ba kya yi. Wai me yake faruwa ne?
Ke dai bari, rayuwar nan sai a hankali.
Haka ne.
Wai kuwa ya labarin su Jafaru ne?
Ke dai bari, har yau ba wani labari. Wai kin san mako me ake ciki yanzu? Har in gaya miki, baba ya ce in har dai ban fito da miji a wannan makon ba, to kowa ya ga dama zai bani, tunda har yau ba labarinsa.
Lalle kina cikin tsaka mai wuya. To ke yanzu me kika yanke?
Na bar wa Allah komai, duk yanda ya da ni shine tabbataccen tsari a wajensa. Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
To, amin. Mu tafi. Na dawo ne za a ɗora ina.
Kai co, a ci ne? Ai ba mu da komai na ɗorawa a cikin garin nan. Gaba ɗaya a cikin gidan nan babu abin da babanki bari. Ɗan kwakin ma da ibar shi wanda da shi na bari a ƙulle a leda, ai da safe kwan gaya miki da zai fita ya jiƙe shi ya shanye shi. Yanzu ba mu da wani abun ɗora abinci a cikin gidan nan. Sai dai mu yi haƙuri in ya dawo.
To yanzu ya zan yi ina?
Sai mu haƙura, sai Allah ya da shi ko ya samo mana abin da za mu ci.
Atine, jiya yake kawo min abin da kuka ɗora a ɗan ciko, yunwa nake ji tun da na.
In kawo maka abin da muka ɗora ka ci? Da yake ka bar abinci a gidan, ya baka da tausayi ne? Baka da tausayi da zaka fita ka bar abin da za a ɗora a ci abinci ne? To shikenan, ke sai ki je ki ɗauko, da yake ya san ya bar abinci a gidan. Sai ki ɗauko ki zo, da ma take tambaya ta cewa za a dafa abinci, na ce mata ba kayan abinci. Ki ɗauko iska ki dafa da ruwa ki ba shi ya ci.
Abba, ba komai a gidan nan, mu ma ni da inna yunwa muke ji. Shigowar kama muke jira.
To ku yi haƙuri, in dai haka ne ai ban ci ta zama ba. Bari in fita, bari in fita, bari in ƙara fita. Ku yi haƙuri.
Yanzu kai saboda Allah da Annabi. Yanzu ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya dan ka je gidan shi ya baka saƙo? An ce baya nan, kai ba za ka shiga ka ɗauki abin da ya dace a gidan nan ba? Kar ka manta fa ƙaninka ne uwa ɗaya uba ɗaya fa. Jinin ku ɗaya da shi fa. Gidan nan ba magana shamaki tsakaninka da gidan nan. Shiga za ka yi kawai gaba ɗaya. Ka ɗauki abin da ranka yake so, dan ɗan uwanka ne.
Amma da luwa na irin maganganun banza da wafi kike yi. Kina sane da cewa duk irin maganganun nan da yake maganganu ne irin na mahaukata? Kin sani kuwa ko baki sani ba?
A'a, a'a, ba komai.
Haka kawai saboda ni dan uwana ne in je in shiga gidansa baya nan in ɗebo abu in kawo miki. Kina zaton Allah ba zai kama ni ba? Ko an gaya miki ni ma ban da hankali ne kamar ki? Duk wannan halin da muke ciki jarrabawa ne ba wani abu ba. Idan muka yi ƙoƙari muka yi haƙuri muka ci wannan jarrabawa zai wuce, amma kin zo kina gaya wa mutum ya je ya aikata abin da ba daidai ba. Haba!
Ba mamaki duk abin da ka ga dama za ka iya kira na da shi haka. Yawwa, ko ka ce mahaukaci ko ka ce karya ko ka tsine mini, duk suna mugun suna kai niyya ka faɗa min, ba laifin ka ba idan ina ƙarƙashin ka ne.
Yanzu tsaya da
Amma ina so in sanar maka cewar ni na san cewa kai ba a kara maka Allahu ba ne. Kana so ka nuna cewa kai ga ka Ustaz al-sheik ko a kawo kabili da ba'adi. To an daɗe ana zabga ruwa ƙasa na tsotsewa.
Yanzu da ka ta Delu, me kike so in yi?
Abin da nake so kai shine duk inda za ka yi ka shiga ka fita ka je ka nemo mana abin da za mu sa a bakin salati. Ƙarƙashin ka muke fa. Kun kuma kana so in je in yada mutunci na ne. Sai in je in yada mutunci na in samo abin da zan ci.
Ki fita ki je ki samo abin da ranki yake so.
A san ba haka ba, ni ina zaune a gida da yunwa.
Allah kar ya nuna mun wannan lokaci.
Ka jawo.
Iya haƙuri za a samu.
Magidanci ba shi ke tura iyali sai da yake yi ba.
Ya isa za a nemo.
Ka zama matsoraci kana babba da kai? Babba da kai? Yaro kanin ka ifi ka zuciya? Har tsoron shi kake ji? Na gama fahimta tsoron sa kake ji wallahi. Kaninka kana tsoron kaninka uwa ɗaya uba ɗaya. Wallahi wasu mazan suna suka tara, na rantse da Allah da Annabi. In ni ce he na shiga billahi lazi na ɗauko abin da nake so a gidan nan. Kuma ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Wayo ina ma ni namiji ce, ina ma ni namiji ce, da an ga gwarzuwar ma namiji wallahi. Billahi lazi ko da matarsa he na shiga na ɗebo abinci a gidan nan. Mutane na da tsoro wallahi, sai a cikin gida ku dinga zama maza, amma an fita waje bakin fama a dinga gafa gafa. Wallahi wasu mazan suna suka tara.
A'a, yar halaka irin gwanda, kamar kin san kwa gidan ku zani. Yau na ji ki gaba ɗaya shiru.
Yo ai ni ma haka, amma ni dai yau ba zan je itace ba.
To, ko me yasa?
Saboda na tara itace a gida har da na siyarwa, shi yasa inna ta ce a bar shi haka in ya ƙare sai ya ƙaru.
Lalle, to kin ga alamin kenan idan zaki je ice ba kya biyo min. In ban da haka, ta yaya kika tara irin wannan ice da yawa haka? Amma kin san ai ba haka muke da ke ba, in har dai za mu je ice tare muke tafiya ko?
Sawa zuciyarki ruwan sanyi, abin da yasa itacen mu yafi naku yawa. In manta mu ta zarce muke yi a gidanmu. A rana su ɗaya muke amfani da itace, wannan dalilin ne yasa itacen mu yafi naku yawa.
Sannun ku ƙawaye.
Sannan ki ƴar Fulani.
Usa ya rana.
Lafiya ƙalau.
A radukun ga na je na yo ishe ne, na yo wa ina.
Ayya to sannin ki.
Yawwa.
Ni ma ko yanzu kin ga icen zan je.
Ayya, ni kin ga na huta da na yo nawa.
To me zai hana mu tafi gaba ɗaya ku raka ni sai in je na yi.
To, mu je ta Jafar ba da kanki asari.
To, shikenan, bora in jille.
To mu je.
Aha.
Sannu da zuwa. Sai ba ina ta jira kan ɗora abinci. Ayyo Allah na. Allah ya rahama ya rahama. Ina na da kayan ce bana a zuba a ciki.
Na'am. Saurari abin da zan. Ajiye kwanan nan ki ji abin da zan gaya miki. Delu. Ya kamata a matsayinki na musulma kuma mai biyayya ga aure, idan miji ya ce bai samu abu ba, sai a yi haƙuri a yi addu'a. Idan aka ci wannan jarrabawar gobe sai ki ga Allah ya kawo.
Ina nufin yanzu fitar da kai wai
Ban samu ba.
baka samo komai na abinci ba?
Allah bai bani ba. Amma ki yi haƙuri gobe in Allah ya so ya yarda da wuri zan fita. Za a ci abinci a gidan nan. A yi haƙuri.
Na tanadi su tukunya da komai zan ɗora abincin?
A yi haƙuri Delu. Sai a
Malam gero ne fa da mu a gidan nan fa. Ba mu mallaki komai ba ban da gero. Kenan geron za a zuba wa ruwa mu dinga tsama muna cin gero kenan?
Yanzu shawara tun daga 'yan kajin nan naki kina kiwo a ɗan kama guda ɗaya sai a yi amfani da shi gobe in Allah da in na fita zan samu abin da za a ci.
Ban yi kiwon kajin gidan nan domin mu dinga yanka muna ci ba, kadara ta ce, dukiya ta ce. Ina kiwon kajin cikin gidan nan ne domin in samu kuɗi. Siyarwa nake yi, nake ajiye kuɗi na. Saboda haka kai ne kake a haƙu da zaka dinga ciyar da mu, ni kuma ba zai taɓa dukiya ta a ciyar da mu ba. Malam ina mai tabbatar maka da cewar ciyarwan mu ƙarƙashin ka muke, kai zaka ci da mu ni da ƴata. In kuma kana son wata hanya ce to duk fa na fa iya ta fa na fasanta kuma.
Zan biya a ci.
Ba zai yiwu ba.
Allah sarki ƙawata. Na yi matuƙar tausaya miki saboda ke ce ƙarama a cikinsu. Ba kowace ɗaya yunwa za ki iya jurewa ba. Me yasa tun farko baki same ni kin gaya mini ba?
Wallahi ban ma san ya zan yi da rayuwata ba.
Kin ga ƙawata. Ga shawara zan baki idan za ki iya ɗauka.
To, ƙawata ina jin ki shawara.
Ina nan.
Ya Allah, ayyo Allah. Dama shawara nake so in baka.
To, ina jin ki.
Na ce me zai hana wannan hali da ake ciki na halin haƙula'i, halin babu. Me zai hana ba za ka je gidan Umar ba? Uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ka karyar da murya, ka lankwasa muryarka. Durƙusawa da ba gajiya ba ne.
Ka roƙe shi arzikin ya baka aron gonarsa. Tunda kaga gonar nan a aje take, shi baya noma a cikinta shekara da shekaru. Matsayin dai kadararsa ce tashi ce kawai. To me zai hana ba za ka je ka nemi arzikin ya baka aron ta kai ka dinga noma a ciki ba? Tunda kaga tun lokacin da aka raba muku gadon nan kai da shi, gaba ɗaya kai dukiyar ka fallasar da ita. Babu baɗi lahu ta tafi duniya ta bar ruwa. To shi na ga me zai hana ba za ka je gun Umar ba, zai kuma baka, mutumin kirki ne.
Ni bari ki ji. In je ina ƙaramin murya a wajen Umaru shine ba na so. Ba na so ko kaɗan. Ko maganar gado da yake cewa na hallakar da nawa, ni da wa muka cinye? Ni da wa muka cinye? Nawa na ware na baki a ciki? Kai ƙarshe ma har sarƙar gwal sanda na siya miki. Delu. Ina kika yi da ita? Kuma duk a cikin gadon.
Mala. Abin ya zama gori dan ka sai min sarƙar gwal? To bari ka ji in gaya maka, kai kanka ka san cewa sarƙar gwal ɗin da ka sai mini a gidan sunan ƙanwarka aka sace min sarƙar nan. Waye sani ma ko da ita aka haɗa baki aka yi min satar gwal ɗin nawa.
A haɗa baki da ni kuma a sace ta. Da ƙanwatawa?
Dan ayi mun gori, yi dan ayi mun gori mana yi. Yanzu dai baka ɗau shawara ta ba za ka ƙunshi ba kenan.
A'a.
A ci gaba da zama a halin haƙula'i da ake ciki.
A'a, na fara tunanin shawarar nan kamar abu ne mai kyau. Amma yau ka je wajen ƙaninka, gobe ka je.
Ni dai yanzu ka sauke girman kai malam, shawara ce. Durƙusawa da ba gajiya ba ne. Ka sauke girman kanka ka je ka yi kufar ka je ka roƙi ɗan uwanka abin arzikin nan.
Shawarar yin noman nan kamar abu ne mai kyau fa, ya kamata in je in same shi mu daidaita ko?
Kuma shi fi ba a shekaru ba ne. Ai arziki na Allah ne. To a haka za a ɗora a gane, a dinga bin yadda Allah ya bar mu. Sai a zauna lafiya. Akwai wani abu da zan maka?
A'a, shi kenan.
Ni yanzu ba matsala. Ya Allah, Allah dai ba mu sa'a. A dinga addu'a Allah ya ba mu sa'a. Muna nan muna yi kuma dole naka naka ne. Daɗin zama dai sai bare, amma naka naka ne, ba inda za ka yi. Me kace?
A'a, je ki kawai.
To.
Bari in je wajen Umar ɗin ko? Eh, Allah sa mu dace.
Ya mai kunun gyaɗa! Mai kunu! Kawo kunu! Ya ba su da ubanki!
Haba yaya. Yanzu shikenan dan zaka yi amfani da gona ta. Yaya shine kuma har sai ka zo kana wani abin nan sai ka ce haba haba. Ai duk abin da na mallaka yaya ai naka ne.
To ai Umar ba haka ba ne, abu ne wannan naka. Kuma kaga ya kamata, bai kamata ni in je in shiga in kama aiki ba tare da ka sani ba. Haƙƙinka ne fa, naka ne halak malak. Ko da ina da iko da ita ai ya kamata in gaya maka. Balle ma wannan abu idan muka yi aiki a duk amfanin da aka samu za a ware maka naka a ciki.
Yaya kenan. To ni dai gonaki da kake da buƙata na bayar. Na baka. Ka je ka yi amfani ka amfana da gona. Ko ba haka ba ne ne? Yawwa. Kuma maganan wai ni ma sai na amfana ko ni ma zan sa ni wallahi ban baka gona domin ni ma a riƙa bani wani abu. Ko ba haka ba ne? Na dai da na amince ne maka fatan alkhairi, ina fatan Ubangiji Allah ya yi albarka a abubuwan da za a shuka.
Da ka amince zan za mu je mu fara ayyuka a kai in Allah ya yarda duk amfanin da aka samu kuma za a cire maka naka. Na gode.
Ya kenan ni ba dan haka na yi ba gaskiya. Ni ba dan haka ne ba.
To shi kenan. To madalla.
Allah ya samu dace.
To zan koma.
To na ga mu ba shiga ba na ga mu.
Eh, a'a kawai ka gaishe su.
To
Dama wannan magana kenan. To na gode.
masha madalla.
Na gode ƙwarai.
Malam kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kai! Yanzu na san akwai namiji a cikin gidan nan.
Kamar ya fa?
Wato fahimta na yi, Yanzu a jiddin wala hairan kulliyomin ɗora tukunya sanwa abincinmu, in yau ba mu yi da kaji ba, gobe za mu yi da talotalo, jibi za mu yi da zabi, gata za mu yi da agwagwa. Jiddin wala hairan citta ai da kifi, fresh fish.
To ai baki sani ba. Idan na fara kiwo a gidan nan sai kin yi mamaki. Don kullum sai an ci nama a gidan nan. Kullum.
Kiwo? Lalle kana ebo ta da zafi malam, ba wasa. Ba shakka. To Allah ya taimaka. Ni kuwa ba ka san wani abu ba.
Eh.
Yanzu wata rana a wayi gari Umar ya ce zai karɓe gonarsa, ya za ka yi?
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Haba Delu. Yanzu me ya kai tunaninki haka saboda Allah? Ai bai kamata ki dinga tunanin wannan ba, a yi gaba a koma baya. Ya ma zai yi wannan tunanin? Ko ai ko ke kya tsaya da addu'a kar ma Allah ya bashi damar da zai yi haka. Ko ba haka ba?
Allah sarki malam. Wai gani ne kana ebo rayuwar da girma, kana ebo duniyar gaba ɗayanta da ƙarfi, shi isa sai na ce anya wata ran bakar Umar fa ya ce zai karɓe gonarsa karin tsaye da za ka yi.
Ai wannan tsaya ki yadda dai muka saba da jin daɗin nan yanzu. Haba. Wai ina ma yarinyar nan take ne?
Tana ciki tana cin soyayyun kajin nan da muka soya.
Mhm, kin gani ba?
Tana ciki tana ta ci. Ga ta baki baba, amma akwai ci.
Akwai ci.
DJ DJ akwai ci. Allah.
To ba matsala.
Allah dai ƙara buɗe.
Amin.
Wai ko ƙawata ni ban tambaye ki ba.
Game da me fa?
Na ga duk kin canza, fatar ki ta yi kyau. Wai me sirrin? Ko dai Lawandi ya waiwayo ki ne?
Allah sarki ƙawata. Sirrin ba kuma ba ne illa shawarar da kika bani ita na amfani da ita take yi mana magani a yanzu.
Allah ƙawata.
Kwarai da gaske, domin ke ce silar haka. Ni kuma na yi amfani da hakan har na tsinci kaina a haka.
Haka ne. Amma kin san me yake bani mamaki har yanzu kuwa?
A'a, sai kin faɗa ƙawata.
Wato gaskiya lamarin Jafaru da Lawandi yana matuƙar bani mamaki. Yanda suka guje mu kwata-kwata har yanzu babu wanda ya dawo gare mu.
Gaskiya bana tunanin za su dawo, domin ki kalli tsawon lokacin da muka ɗauka muna jiran su.
Ni wallahi tsoro na ma ɗaya. Kada baba ya ce zai min auren dole.
Ni ma hakan take, yanzu dai mu ƙarasa.
To, tashi mu tafi.
Ai inna yanzu kowa a garin nan zance na yake, kowa ca yake na canja, hatta ƙawaye na ma haka suke faɗa.
Ai in gaya miki DJ, kaɗan ma suka gani a canjawa gare ki. Ai ina mai tabbatar miki da cewa duk wani maƙiyinmu da ke karkarar nan sai ya ji kunya. Dan arziki yanzu Allah ya buɗo mana shi ma kai. Yanzu muka fara ganin sa. A'a, ai fa fatan da nake ba babanki ko? Haba, isiyo abin hawa a shigo da shi garin nan a gaban kame a mota. Abin kallo ko gidan nan? Duk karkarar nan zan gida su zuwa kallon talabijin a gidan nan insha Allah.
Allah inna.
Ai mu yanzu arziki Allah ya buɗa mana.
Inna, baba ka ya fita ne?
Yana nan yana cikin ɗaki bai fita ba. An ga miki garin nan sai dai yan bakin ciki sun mutu. Za su ga mun canja gaba ɗaya rayuwar mu. Har abin hawa sai babanki ya siya a garin nan. Sai dai yan bakin ciki su mutu, kwanta da hankalin ki ga miki.
Zancen me kuke yi ne haka?
Zancen rayuwar nan muke yi ta buɗawa arziki da Allah yi mana.
Allahu akbar. Eh. Yawwa, sannu. Ai dama na gaya miki Delu. In dai bawa zai yi haƙuri da jarrabawar da aka yi masa, to nasara na tare da shi.
Idan ba ai haka ne ka sha faɗa mini. Ni ce ban da haƙuri. Yanzu talauci ya tafi, arziki ya zo mana malam. Ai na sani.
To shikenan bari in je ko?
Yanzu za ka fita?
Eh.
To Allah ba da sa'a.
To bari mu gwada can saman kuma.
Allah ya taimaka. Allah ba da sa'a.
To baba, sai ka dawo.
To.
Ai wata ran har abin hawa babanki sai ya siya. Mu shiga a tuƙa da mu. Mu je binni.
Ga kina ganki kin kame a gaban mu.
Ƙwarai da gaske mu je binni. A siyo miki kayan ɗaki. Allah baki miji aure.
Kai. Amin amin.
Wai ba haka ba. Yaya kun yi magana da Rabi? Maganar da na ce ki tambaye ta.
Ai magana na gaya maka na yi iyayi na.
Na yi iyayi na akan cewa ta tsaida maganar nan taƙi, saboda ka san ni ba ta tsoro na, kai tafi tsoro, kai ya kamata ka sa a kira ta kai mata magana.
To, tana ina? Kira min ita.
Rabi! Rabi!
Baba gani.
Wacce ake ciki maganar Jafar da muka yi magana da ke ciki ce ito ya ake ciki?
Baban insha Allahu yana nan zuwa.
Ke kenan an dinga yau ne gobe ne yau ne gobe ne. Wai me kike so ki maida ni ne? Eh Rabi? To shikenan. Ni ai ba na rasa jama'a ba ne. Wallahi daga yau kai daga wannan karin idan na je na dawo idan ban ji tsayayyen magana ba to ni kuma zan yi ni kuma yadda nake so. Kin ji na gaya miki. Ai ba na rasa jama'a da zan haɗa girki ba ne. Dan kawai dan ba komai. Ki bari in dawo din in sake tambayar ki dan ki ce wai a ƙara daga lokaci sai ki ga yadda za a daga lokacin alƙur'an sai dai ki ji ki ɗakin miji. Ko ba haka ba ne? Na san yadda zan yi. Na baki daga nan kan dawo ki zartar da hukunci. In kuma ba haka ba ni kuma za ki je da ni ko ni ki hukunci. Sai na dawo. Ha ya haƙuri ɗaya. Haƙuri ɗaya in ji ga magana.
Za ta yi insha Allah, sai ka mata magana. Allah ya kiyaye.
To amin amin amin.
Allah ya tsare. Ko tsintsiya ki share mun tsakar gidan.
Ku zo ku kulle gidan saboda kaji kar su fita.
Salamu alaikum.
A'a. Wa alaikum salam. Rabi ke ce a tafiye?
Motar kayan mu ce ta zo. To kuma idan muka bari in har ba ma nan aka sauke kayan to ina tabbatar miki da can ana iya mana wasu yara suna iya mana barna. Shi isan ya tunda aka kira nan gara maza maza mu je a sauke komai a gaban mu.
To amma mutum da safe bai karya kumallo ba ko ɗan kurɓa hatsi dai a cikin mutum ai da daɗi.
Kinga in na dawo sai abin nan ni haɗi mai mamaki aje ma in na dawo ni zan. Ka kin gani ko? Yanzu haka ma su ne. Kin gani ko? Na'am, eh ni ne. Na'am? Inna lillahi da kayan namu? A haba.
Me ya faru?
Kayan
Malam, la ilaha illallah Muhammadu. Rabi gida ina karuwa. Rabi. La ilaha illallah. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu. Sana'a
Baba.
Haka lafiya sana'a.
Wallahi. Ina zan saka kaina? Amin.
Sai haƙuri.
Gaba ɗaya faɗan abin da nake da shi jarin nawa na tattara aka yi harkar nan da shi. Dama wani abu wani ne abokin kasuwancin mu yana harkar nan sai ya ce ana samu. Ya ce Umar kai ma ka jarraba. Na ce masa to ni na fi ƙarfi kai hatsin nan. Ɗan kai awakan nan. Na fi tsayawa ga ya ce a'a ka shigo da kayan nan ana samu. Kuma na ga ana samu. Na tattara gaba ɗaya yanzu yaushe rabon da ki ji na yi maganan za a kai na tura awakai kudu ko na tura hatsi wake makwaɗi.
Gaskiya. An jima.
To gaba ɗaya kuɗin ne in gaya miki jarin ne na tattara na miƙa aka shigo da kayan yanzu gashi an kama su.
Ba komai, Allah yana sane da kai. Kuma shi zai mayar ma da mafi alheri. Ka miƙa lamarinka gare shi. Kai haƙuri Alhaji.
An kama wallahi an kama kayan haji.
Ina son baba ka dan Allah ka yi haƙuri ka fawwala wa Allah al'amarinka.
Sai kundin ubanki wa ya sako bakin ki a cikin mu.
Haba malam. Dan ta ce Allah ya baka haƙuri, ai tausar ka muke, lallashin ka muke. Idan ba mu lallashe ka ba, gaya mun wanda zai lallashe ka a duniyan nan. Dole ne mu taushe ka mana.
Baba, rayuwarka in dai kana haka za ka iya samun matsala a rayuwarka.
Ka yi haƙuri.
Wannan abin haƙuri za ka yi.
Akwai matsalar da ta wuce wannan ne?
To, ai komai jaraba.
To wai yaro ma dai shikenan dan dai gidan dai an ga asara ita dai ta afka mutum, yaro ma sai ka gaya mutum magana.
Yi haƙuri malam, ba gaya ma magana a kai. Mu so muke mu kwantar ma da hankalinka. Saboda tashin hankalin ba shi da wata amfani. Kaddara ce Allah ya rubuto ya faru. Ka yi haƙuri.
Bacewa a bashi gonarsa ba sai da ya shiga wani hali. Sannan mu sai muna kan ganiyar mu. Sannan a ce za a karɓe gona daga hannunmu.
A ya bai kyauta mana ba kike irin wannan magana. Ta mu ce gonar ko tasa, tasa ce mana.
Da can an yi da cewar idan ya shiga wani hali zai karɓi gonarsa? Ai ba ya haka da shi ba. Mu muka sa shi a wannan halin?
Abin da za mu yi ya kamata mu dinga tunani, ni ba zan zama butulu ba. Mutumin nan ya yi iya ƙoƙarinsa a kanmu na maganar gonar nan. Dan yanzu mun fara samun kanmu shine to mu riƙe ta kenan gaba ɗaya? A mun yi haka gaskiya bai dace ba.
Shi kai zama butulu. Ba ƙaninka ba ne uwa ɗaya uba ɗaya? Ko kyauta ce ba zai iya bar maka ba?
A ni ba za a yi wannan da ni ba, magana ta gaskiya, tunda ba tamu bace muka je muka roƙi wannan abu.
Eh, to na fahimci dai gaba ɗaya. Kai na fahimci gaba ɗaya kai ba a iya haɗa kai da kai a cimma buri. Eh.
Ba zan taɓa cutar ɗan uwana ba duk lokacin da ya ce yana buƙatar gonarsa kawai
To. Shi ya cuce ka. Shi zai cuce ka, ai gashi zai cuce ka ya karɓe gonar. Ban guri ka shige kan ya karɓa, sai me?
ai tashi ce.
Allah ba zai kashe mu ba kuma. Muna nan da ranmu in ya karɓa ma. Ya karɓa. Ya karɓa ya ga abin da zai faru.
Malam, wannan tunanin fa ba zai yiwu ba. Gwara ma ka daina wannan tunanin.
Lami kenan, ai kuwa kai saka raba ɗan adam da tunani ba Lami. Tunani na ya zama dole.
Ga wata shawara malam. Me zai hana ka je ka gyara gonarka, ka koma yin noma mu samu amfani. Bai fi ba?
Lami kenan. Wato sai ki riƙa magana kamar wacce bata san halin da ake ciki ba. Sanin kanki ne gonar da nake da ita. Tana gurin ɗan uwana Idi, shi ke noma ta. Yanzu ni ta ya za a yi da wace irin fuska zan je in kalle shi in ce na zo ya bani gona ta zan riƙa nomawa? Haba Lami.
To tsaya, da yake nomawa, me amfanin noman da yake yi? Tun da yake nomansa ya taɓa kawo hatsi ƙwaya ɗaya cikin gidan nan da zumma cewa wai gonarka ne amfani ne mai amfani da shi? Ya taɓa yi? To kuma ya kai ma kana buƙata, kai ma kuma kana da iyalai. Dole ne ka je ka noma ka kawo mana.
Gaskiya ne, ba komai. Zan duba, zan yi tunani a kai Lami.
Ai ba maganar za ka duba ba ne, tashi za ka yi ka je ka same shi, kai masa magana kana son kai ma gonarka. Magana gaskiya kenan, ba wani maganar tunani. Ai ka yi masa ko ma meye ka yi iyayenka. To ka je ka karɓo kayanka tunda a zaune kake baka cas baka as. Ka je ka koma gona.
Salamu alaikum.
Waye?
Ai, Umar ne sanin.
To, Umaru?
Eh, sanin ku ina ne?
Yawwa, sannu ka dai.
Ina gajiya. Lafiya kalau.
Lafiya kalau, lafiya lau Umaru.
Ah, dalla. Ya san san.
Sannu.
Ya yana nan kuwa?
Baya nan.
Wai. Wallahi dama.
A'a. Kaga, ni ba Allah Misir bace. Amma duk abin da ike zuciyarka na riga na san shi. Na san me ika haka. Magana ce ta kana son karɓi gonarka. Eh, ita ce ta kawo ka.
To ni da ko maganan nan ban yi ba?
To.
Eh?
Mhm.
Ai ko maganan ban yi ba kika kawo abin. Ni kuma gurin dan uwana ba na zo.
Mhm. Yo ai na san komai. Bakin ciki ne yake damun ka. Saboda an riga an ga mun yi mulmul. Arziki ya zo mana, jikin mu yayi kyau. Gari an ɗauka, mun bishasha muna cin abin da muke so. Shi yasa kake so ka zo ƙwace gona ko? To baka isa ba.
Sadda na ba da gonan nan fa ni na ba da ita. Ni na bashi ita. A sadda na ba da gonar ban yi bakin ciki ba, sai a'a yanzu kuma wai shikenan dan na magana sannan a ce wai ina bakin ciki.
Kai da ka ba da, ai ta Allah ba taka ba, kuma so kake yanzu ka zo ka ƙwace, to baka isa ba. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, a shirye nake da kai. Idan shi lusari ne yayin naka, to ni ba lusara ba ce, ni jaruma ce.
To ni ko bakin cikin me zan yi? Dan uwana ne fa.
Dan uwanka ne me da ba ƙaunarsa kake a zuci ba, a fili kake nuna mai ƙauna, ƙarya kake yi, kuma baka isa karɓi gona ba, in kuma ka isa mu gani.
To wannan kuma duk surutai da kike yi, ni dai ban san abin da ne miki ba. Dama ban sani ba ko dama ce kina kullace da ni. Amma duk surutan da zaki, ni dai na sani da dan uwana ne nake magana, ba komai.
To Umar, idan da abin da za ka yi ka yi, a shirye muke. Kai ni fa in baka matsa ba zan maka ihun kwarto ko ihun barawo a nan gurin.
Ko da yake ai dama.
Qur'ani.
To kwarto yanzu ke yanzu aka ce ma zan zo kwartanci wurin ki saboda Allah da Annabi, ke sai ke da ko a mafarki ke gani ai kai sadaka.
Ai bakin ciki ne.
Dan abin dan uwan da dan uwan na zan yi bakin ciki.
Yo dubu nawa aka yi? Dubu nawa aka yi dan uwan? Dubu aka yi da iyaye ma? Wasu shashashen sun yi da iyaye bakin cikin ma an gaya maka.
To wannan cicije wata mece ce?
Ta komai ce. Wallahi ta komai ce, a shirye nake. A dai kan gonan nan.
To ko in dai da ni, a'a, ta komai ce ni kuma in dai to ni in dai da ni ne kuma ba za a yi komai ba.
Ta komai ce. To shi kenan.
Eh,
To sai a bar magana gona.
Allah shi kyauta.
Amu ya kyauta abin da ya fi haka.
Zan je wurin dan uwan na, ai shi ai dama ni ai dama ba wurin ki na zo, wurin dan uwan.
Ka da na ce ka zo guna dama. Wallahi ka zo gunsa, ka zo guna domin ni matarsa ce. Jinin shi ce kuma tunda da zuri'a.
Ai wayyo, ai shiga sharba shanu ya sanya kafin in yi maganan ma kika cafka.
Saboda na san kwanan zancen ne.
Allah, oh, ba abin da kika sani tsakanin dan uwana, tsakanin dan uwana ne.
Ka dai canja dai.
To ko kuma kin canza ba?
Dubu nawa yan uwa suka cuci yan uwa. A je a samu bare mana. Ni abin da yake min ciwo kenan da ku. Tsoro ne wallahi. A je a samu bare mana can. Sai na gida za a takurawa. Dan Allah ya buɗa mana. A shirye nake da kai wallahi. Wallahi a shirye nake da kai.
Allah wadaran wanda bai san menene dan uwa na jini ba. Shi yasa dan uwana ya zo har gidan nan kika dinga tsine mishi, kina gaya mishi maganar da ta bata mishi rai, har ya fita yana hawaye, ya zo ya same ni ya gaya mun. Me kike nufi da haka? Da yake baki san menene ƴan uwantaka ba.
Malam. Malam, yanzu akan Umarin kake yin wannan maganganu? Kar ka manta fa matarka nake. Kuma ni duk abin da nake wa Umaru, ina ƙoƙarin in ga na kare mana mutuncinmu ne, na kwato mana ƴancinmu a matsayin shi na ƙarami mu manya, ai gaba na muke da shi, ai babban muwa uba ne. Saboda haka ni kamar uwa nake gare shi, da iyayen ku ba su da rai.
Yancin banza, yancin wafi. Mutumin da zai ɗauki gonarsa ya ba mu muna cin abinci muna shiga walwala, shi ne zai zo har gidan nan ki tsine mishi? A kan wani dalili? To ina so ki sani, ƴan uwantaka ya fi zama da mata.
Ye?
Ƙwarai, domin shi jini na ne, ba zan iya rabuwa da shi ba. Ke ko bare ce, auro ki ne yanzu nan, in na ga dama za ki iya ficewa ki bar gidan nan wallahi.
Ina so in tabbatar maka cewar Umaru duk abin da zai maka, akwai abin da ba zai iya yin shi ba. Ni ɗin nan zan yi maka abin da Umar bai maka ba, kuma ka zauna ka tunani kai ka san ko me. Haka zalika Umar zai iya baka abin da ba zan iya baka ba, zai iya baka gona, eh na yadda zai iya baka gona, amma ina mai tabbatar maka malam kasancewa ni ma ina da ranata, kowa ko kare na da ranarsa. Saboda haka duk abin da kake ji ka faɗa akan sa Umar ba zan daina la'antar Umar ba, kuma muddin ya karɓi wannan gonar sai inda ƙarfi na ya ƙare, billahi lazi. Wa ya ce da ya ba mu gonar?
To bari ki ji in gaya miki.
Eh.
Tun da kike faɗan waɗannan kalamai ya kamata ki san Umar shine gatanmu. Amma shine gatanmu.
Allah ne gatanmu, wallahi Allah ne gatanmu.
To amma tun da baki yi wannan tunanin ba, duk haƙƙinsa da yake hannunmu za mu mayar mishi yanzu. In ya so mu zauna haka.
Eh to ka je, ka je, wallahi ka je.
Zauna haka.
Kai ne za a dinga nuna ana cewa matsiyaci, gidanka na tsiya. Wallahi ka je. Sai me? Ni ina da kiwon kaji nake ai ga su ka gani da zabi. Ai ni mai arziki ce wallahi tunda ina kiwon kaji da zabi. Kai ne ba na dan mallaka ta ce. Sai ka je ka kare a talauci wallahi. Kowa ya da kyau zai ga da kyau. Kuma Umar ni da shi yanzu muka zuba. Dan ba zan ƙyale shi ba. Idan ya san wata Umar bai san wata ba wallahi. Akan da gonan nan ba zan ƙyale shi ba. Wallahi. Dan na haukaci ya mana ko? Ya ba mu zuma mun lasa ya ƙwace ta. To wallahi bai isa ba. Akan gonan nan sai inda ƙarfi na ya kare ni kan Umaru. Wallahi.
Dama haka Deli take? Ba ta da mutunci? Ashe cinnaka ce ita mai baka aniya? Daga abin alheri kuma sai ya zama na tsiya? To wallahi dole ne ka tashi tsaye a kanta.
In ba haka ba kana ji kana gani za ta raba ka da ɗan uwanka.
Wato Lami, ki banna da ita. Duk yadda Delu take so haka za a yi. Idan tsiya-tsiya, in arzikin arziki, yadda ta so mu zauna haka za mu zauna da ita. In dai ni ne.
To,
Ai yanzu gare da ta fito hakan ma ni na gane kalar.
Allah. To yanzu shi ya kuka yi da shi?
Eh, ya same ni a ƙofar gida ɗazu yake ce min in yi haƙuri, ya ji abin da Delu ta yi, haka dai sauransu. To kuma abinka da ɗan uwa baka da yadda za ka yi. Ko ba haka ba ne?
Malam, ai irinku irinku. Irinku yabanku ake a garin nan fa gaba ɗaya baka sani ba.
Wannan haka yake.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Wannan haka yake.
Ramin kura sai 'ya'yanta.
Gaskiya ne, rijiya nake, na fi ƙarfin rabon gado.
Haka ike.
Wannan haka yake. Rabon gado.
Kuma aka ce babban goro sai magogin ƙarfe.
Wannan faɗi ki ƙara.
Kai kaɗai kake tilo a garin nan namu.
Wannan haka yake.
A karkarar nan tamu babu malami mai kamar ka.
In kin ga wani ma ki gaya masu.
Saboda aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Sai dai in ban yi ba.
Ƙwarai da gaske. Allah ya zamanin malam akara makallahu. Wato buƙata nake so.
Na ga komai a fuskarki, sai dai ki ƙara mun ƙarin bayani kawai.
Kuma ina so a raba kan mai gidana da ƙaninsa, wasu ɗaya ubansu ɗaya.
An gama.
So nake a yi musu farra'u.
An gama. A saka duhu a tsakaninsu.
Ƙwarai da gaske.
An gama.
So nake su yi ba ga miciji da ake kirari. Ina son fuskarsu ta zama a haka. Su ji ba sa ƙaunar junansu.
Wannan
Fuskarsu.
gabar da yamma za ta haɗu?
A'a, gagwa da yamma ba ta haɗuwa, kudu da arewa ba ta haɗuwa.
To in dai kika san gabar da yamma ba za ta haɗu ba, to su ma in aka yi wannan aiki ba za su taɓa haɗuwa.
Eh. Kuma bayan nan ina son a damalmala lamarinsu, kasuwancin a damalmala, alaƙar tasu a damalmala ta. Kuma abin da babban ma da nake so a yi walle-walle kowa tashi tafi shi. Saboda haka nake so idan an tashi a saka ƙiyayyar ƙanin mai gidana a zuciyar mai gidan nawa.
An gama.
Gare ya ƙaunaci kura, ya ƙaunaci maciji, ya ƙaunaci zaki akan ya ƙaunaci ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da nake so kenan ka dasa a zuciyar mai gidana. Ka fahimta? Kuma sannan bayan nan akwai maganar gona. Tunda abin ya zama haka, to a yi ta walle-walle, kowa ya rasa. Eh, maganar gona na ta malmale. Eh, haka nake so.
Sai dai akwai sharaɗi.
Wani irin sharaɗi ne? Ni ko in cewa kai in tafi zigidir, zan iya tafiya zigidir akan sharaɗin nan naka. Idan cewa kai in tafi tumbur, zan tafi tumbur in dai buƙata ta za ta biya. Ni fa ba abin da ba zan iya ba idan ina son abu.
Yau.
Faɗa min wani sharaɗi ne, faɗa min zan yi shi.
Aikinmu kin san kamar yankan wuƙa ne.
Ƙwarai ni zan gaya wani.
Sai dai ba ma buƙatar a saɓa mana alƙawari.
A ba zan saɓa ba.
In aka samu akasi na wajen aikatawa, to aiken da aka yi kanki zai dawo.
To. Ni ai ko ba zan kuskure ba.
Ƙwarai kuwa. To madalla.
Zan bi dokokin duk abin da ka faɗa.
An gama.
Yawwa.
Zan baki laya.
To.
Za ki binne ta. To alhamdulillah. Madalla. Yanzu
Eh.
akwai wani tsuntsu
To.
wanda ake kiran shi dilli dilli.
Tsuntsu?
Mai kafa, mai yawo da kafa ɗaya.
Dillima dilli mai kafa ɗaya.
To tsofi ne za ki samo tsokar gadon bayansa. Da ita za a haɗa wannan sihiri.
Ƙalu inna lillahi. Ni da nake gyatuma, ni da nake tsohuwa, ni da nake ba ƙwari ba, ina zan je can bakin ruwa a ce in je in ga tsuntsu mai kafa ɗaya kuma in kamo shi kuma sannan in danne shi in yanka, bayan na danne na yanka in ɗauko tsokan naman bayansa. Ba zan iya ba, ba zan iya ba.
Ƙwarai. To ki aike da hatimin nasara. Nasara ne.
Zan iya ba da kuɗin da za a sa waɗanda za su je ko almutsutsai ne ko abebaɗe ne su je, in ma kai ne za ka da kanka je ka nemo wannan tsuntsu, zan iya.
Yau.
Ai ni uwar adashi ce.
To madalla. Ayya. To kin gama da aikin zai.
Ai da kuɗin jama'a a wajena, ni mai shiga rigima?
An gama.
Rigima iri-iri wace ce ban shiga ba, kuma in fita las.
An gama.
Saboda haka zan aiko da kuɗin adashin jama'a da suke tari a wurina, in ya so daga baya ma fanshi.
Sannan kuma akwai kullum magani da zan yi aike gare ki. Guda biyu, babba da ƙarami.
Aha.
Babban Tunda kin yi magana gona, ki bada a cikin gonas.
Kwarai da gaske. To, da gudu kuwa.
Gabas ki bada, kudu ki bada, arewa ki bada, yamma ma ki bada.
Hudu.
Kin ga huɗu kenan.
Haka.
Sannan mai ƙaramin kullin ki barbada mai a cikin abinci.
Ta.
Kina tsammanin gabar da yamma za su haɗu?
A'a babu.
Haka fuska ɗaya za ta koma, ɗaya kuma ta koma haka.
Yawwa. Haka ne.
Ba za su taɓa haɗa fuska ba.
Godiya, godiya nake.
Duhu ya shiga tsakaninsu.
Na gode.
Duk wanda ya ga wani a tsakaninsu zai ga inda ka san ya ga miciji ko ya ga wani gawurtaccen abu da yake ba shi tsoro.
Ya ga maciji. Yawwa.
Yawwa. Idan aka yi fitsari a gurin, ko ta najasa ta samu gurin, to wannan sihiri ya karye.
Eh. A'a ba za a yi ba ma.
Kuma karyewar shi dawowa al'amarin gare ki ne.
Ni Delu, ai ba zan bari wannan ta karye ba.
A to,
Zan bi doka. Zan bi dokan nan da ka kafa min da sharaɗi. An gama.
wannan ayan gama.
An gama, zan wuce.
To ba damuwa, ba damuwa.
Godiya nake. Da na ka za a bani wannan abubuwa.
Wannan da kin kawo
Allah ya ja zamanin malam, haka muke son irin ku a gari su daɗa yawa. Su daɗa yawa.
rijiya nake, na fi ƙarfin rabon gado.
Alƙur'an ku daɗa yawa irin ku. To sai na ji ka.
Yawwa, to shikenan. Mu daɗe mi karko ake cewa. Yawwa.
Yawwa. Sai ni Delu, Delu ikon Allah. Sai ni Delu mai maganin 'yan banza. Yawwa, Delu kowa ita ɓoki. Ya taɓo ajalinsa. Musu ba magani. Duk wanda ice zai ja da Delu, to ko sai ya faɗi ƙasa. A shirye nake da kowa don buhun bantan bayan ƙafar babanku. Yawwa, mu zuba. Ba na tsoron kowa. Na'am. Malam ya na ganka haka rai a ɓace, jikinka ya yi sanyi haka malam. Me ke faruwa, me ke damunka?
To, kin san matsalar ba sai na miki bayani ba. Kin san halin da ake ciki kuma kin san yanayin da nake ciki. Sai dai Allah. Wallahi yanzu a raina nake cewa ba abinci balle kaji ma su samu.
Ha, rayuwar kenan haka take, gara ma kaji. Su tunda ba ɗaure su muka yi ba, za su shiga gonaki, su shiga cikin gari, su je su tsaki abinci su ci a hanya.
Eh, gaskiya ne.
Amma bil adama shi dole sai ya nemi abin da zai ci.
Ikon Allah.
Bare mu muna zaune cikin gida. Wannan hali da muke ciki, ya Allah ya fidda mu na yunwa da takura da muke ciki. Eh, da fargaba da rashin tsaro, Allah ka yaye mana wannan wahala. Ha, Allah ya kyauta.
Amin. Amin ya Allah, amin.
Malam kenan. To kuma faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Eh.
Eh, dama na tanadin maka irin dabarar mu ta mata.
A'a.
Eh, ka san wani sa'in mu sai muna son mu kyautata za mu kyautata. In ba ma son mu kyautata ba za mu kyautata ba. Ita mace yar alallaba ce.
Gaskiya ne.
Za ka ga na hauro, ka dinga haƙuri da ni.
To shi.
Za ga wani lokacin na sauka da kaina.
Haka zaman yake ai, zama zo mu zauna ai zo mu saba.
Gaskiya ne malam. Dama akwai tanadin dan wani abu da zaka ci.
Allah Delu.
Mai kyau kuma mai daɗi da ne maka.
To ko shi ne wannan?
A'a, ba shi ba ne.
To.
Wannan kayan wanke-wanke ne.
To da Allah shiga ki kawo mu in ci.
Ta.
Eh. Na gode.
Ai ai dole ko ana haurawa.
Na gode.
Ai dole za a sauko wata rana.
Wai ina yarinyar nan ne ka?
Tana gidan Umaru. Tana can. Ka san ta dai ba ta nan, tana can wurin ƴar uwa suna ta zuba hidimar su.
To ai duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne nan da can, duk ɗaya ne ai.
Haka dai ai.
Kamar Kano da Jigawa ne ai.
Wallahi.
Duk uwa ɗaya ne uba ɗaya.
Haka ne. Zan ɗauko maka.
To.
Ka sharɓa, ka sharɓa, ka sharɓa.
To shi kenan Delu. Delu in ta so akwai kirki wani lokaci.
Lami. Lami.
Na'am.
Lami mun shiga uku Lami. La ilaha illallah na.
Menene ya faru? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa Menene?
Lami mun shiga uku. Gaba ɗaya gonar ta bushe rama yau shukar gaba ɗayan ta take.
Gona? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wayo Allah na.
Wannan wace irin rayuwa ce a duniya? Dan adam dan uwanka musulmi ya nemi ya cutar da kai. Wace irin rayuwa muke ciki haka? Gona ta ki fitowa?
Kai jama'a. Wato na ce to idan isko kai ne ni ban taɓa ganin irin wannan. Gona shekara shekaru ana noma ta. Lami an samu.
Yanzu malam ya sami malam.
An samu hannu. An samu hannu Lami. Wallahi na rasa yadda zai. Gaba ɗaya gonar Abuja ta.
Inna lillahi wa inna. Me mafita yanzu malam?
Lami ki daina kuka. Lami ki daina kuka ko ma me ya faru da sanin Allah. Ba komai Allah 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 ga mu gare ka. Allah kai kace a roƙe ka, Allah muna roƙonka da tsarkakan sunayenka. Ubangiji Allah ka ba mu mafita.
Amin, amin, amin.
Allah ka ba mu mafita. Shukan nan dai mu dai ba wani muka shuka ba. Allah mun shuka ne muna roƙo.
Abin da za mu ci ya Ubangiji ka taimake mu, agaza mana ya Allah. Kaga halin da muke ciki, kaga halin da mai gidana yake ciki.
Allah a gurin ka muke nema.
Allah ka dube mu.
Magana banza magana wofi, ni za ka kawo zancen wani ibtila'i? Lokacin da nawa ibtila'in ya same ni me kai a kai? Sai yanzu ne za ka zo har gidana ka dinga karanta min kauli da bare akan ibtila'i? To ba na so ka ji na gaya maka, ba na so.
Yaya, yanzu dan na zo na gaya maka ga ibtila'in da ya same ni. Shikenan sai kuma ka dinga bambami inda ka shiga ba ta nan kake fita ba yaya. Haba yaya. Da can ai ba haka muke ba lokacin da ni ma nake da dan wani abu a hannuna ko.
Oh, zancen abubuwan da kai min baya kake so ka dinga faɗa? To ai dama ni na riga na san cewa ba dan Allah kake min komai ba. Don haka ni abin ma da nake so da kai yanzu, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ka kawo min wata magana ko wata alheri ne ko wata wani alheri. Ba na so.
Ba ka san gani na fa kace yaya.
Ƙwarai kai ɗin.
Yaya da can da nake da dan abin da nake da mamora ba a kore ni ba ce ba a ce ba a san gani na ba sai yanzu.
Ni dai na gaya maka ka zo ƙofar gidan nan ka dinga surutu, ji nake yi zuciyata tana tafasa saboda ba na son ganin ka. Ba na so. Eh, ba na so. Don haka kar ka ƙara zuwa min gida. Abin da nake da shi na iyali sun ishe ni in zauna in yi rayuwa da su in kalle su a matsayin ƴan uwana, amma kai na haƙura da kai.
Ba ni ba kai fa yaya kace.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya sani ni dai dan Allah ne.
Yauwa.
Duk abin da ne maka wallahi tallahi dan Allah na yi. Ko ba haka ba. Kuma idan ma ka kore ni, ni dai abin da na sani ba ni da dan uwan da ya wuce kamar kai. Duk duniyar nan ba ni da wanda ya fice ka. Yawwa. In kai ka ce ba dan uwana ba ne kai, ni na sani kai dan uwana ne na jini. Wallahi ba ni da dan uwan da ya wuce.
Jiya ma me ta yi ballanta na yau.
Amma yayi dai anya dai yaya lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau nake, ba na son ganin ka a gidan nan.
A wallahi ya ba lafiya ba, amma ni dai ka ce dai a matsayin dan uwan ka ce ba ka so ai ba.
Ba na so, ba ni da wani ɗan uwa yanzu kamar ka. Ba na so, iyali na sun ishe ni.
Yaya.
Kai masa rana ya ma irin wannan? Lalle ɗan adam butuli ne shi.
Wallahi ni abin da ya fita da min da hankali. Abin da ya fita da min da hankali. Idi, wallahi ko ba ɗan uwana ba ne, irin alkhairan da ya gigilma tsakanin ni da shi, ya isa a ce ya raga mu. Amma bai raga mun ba. Bai raga mun ba.
To yanzu haka za ka ƙyale shi?
Lami, to ya zan yi da shi? Ba da yadda zan iya da shi. Sai dai in haƙura in fawwala wa Allah. Eh.
Allah ya isan maka kuwa, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, akwai ranar ƙin dillanci.
Allah mun gode.
Kai! Ashe korar kare kai masa.
Korar kare kai, ke kin ga inda ya bar gidan nan kuwa? Sadab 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 haka ya fice ya bar gidan nan. Ai ko yana ƙarasa wajen bishiyar can a guje ya fita in gaya miki. Ai na ci zarafin shi.
To ni wani yadda na ji ma labari an ce gonar gaba ɗaya babu maganar ta ma ba za ta amfani ba.
Wace irin gona kuma kike magana? Ai wannan gonar ta tashi a aiki yanzu.
Na gode.
A'a. Babu.
Ikon Allah. Sai mu alƙura kowa ya da mu sai ya faɗi. Burge ni kake gwani na. Kai gwani na. Kana burge ni.
Haba baba, yanzu da kai za a haɗa baki bala'i ya samu ɗan uwanka a dinga mai dariya.
To, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe, wai yaushe muka haifi zabiya a cikin gidan namu ne? Iya, zabiya rangwajaja rangwajaja wajaja. A'a,
Ke? Uban waye ce ki sa mana baki muna magana?
A'a, ki tashi yanzu saka baki ai zama dole tunda ta yi. Saboda ga sa'anninta sai ki saka turmi a tsakiyar wannan unguwar tamu. Idan kika saka turmi sai ki tashi ki shela ko ki sai lasifika ki tai duk karkarar nan tamu aji.
Uban wace ki sa tashi ki. Muna zancen za ki zo ki sa mana baki.
Allah mai iko.
Kuma can wajen Umar za ki koma sai ki ke ma mu kaɗa ki.
Sunan wani gari, sunan wani ƙauye, wai shi tsangaya.
Eh wai shi.
Ka ganta tso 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 tso.
Eh.
Ai wata kusan ta wata kusa wallahi.
Na kala ƙyale ta.
Duk yadda ke kai ga son wani, gidan ku shine naku. Kowa ibar gida kuma gida ya bai.
Ka gani ba?
Wato ni gaba ɗaya na rasa yadda zan yi su. Na yi na yi da su sun ƙi su fahimce ni.
To, ni ma da kike gani haƙuri muke da dukkan al'amuransu. Mun riga mun zuba musu ido. Ni yanzu tsoro na ɗaya ma, kar inna ta zo ta same ni a cikin gidan nan.
Kin ji ki ke ma. Ki kwantar da hankalinki. Idan ma ta zo ai ba abin da za ka yi miki ba.
Salamu alaikum. Ke? Me ya kawo ki gidan nan? Me ya kawo ki nan gidan?
Komai.
Me kika zo yi?
Ba komai.
Ba komai? To, taso. Tashi, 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 taso. Kina min dariya ko? Kin rena ni ne?
Allah ya
Ina so in sanar miki cewa kada in sake ganin ki a cikin gidan nan. Kada kuma in sake ganin ki da ati. Balle tana gidan su ati. Kin fahimce ni ko? Ke ji me nake gaya miki? Babu ke ba gidan nan, ke hatta ƙofar gidan nan. Idan na sake ganin ki a ƙofar hanyar nan sai kin wulaƙanta. Tsohonki Umaru bai isa ba a wajena. Ba komai ba ne. Balle tana ke yarsa. Zumunci ba dole ba ne. Kana zumunci da bare. Kana zumunci da ke sai da in zumunci da Umaru gara in yi zumunci da kare. Kare zai mun gadin gidana, yi mun gadin lafiyata. So da ka fita. Fita. Mun daga gida. Mara zuciya. Ina ka ɗau, ba ki fita ba na take ki ma. Yar banza da ka san bulala haka take.
Inna, akwai wata musiba a cikin gidan nan, kuma duk sanda ta tashi kowa zai ji a jikinsa.
Saboda haka kafin ta tashi ne nake so ga ta tashi daga gidan nan na barki lafiya.
Iye! Ka ji yarinya. To ki furwa gudu. Ki furwa gudu a cikin nake da keke ma. Haba malam, haba malam. Haba, sai dai a ce na cika mita, kuma wallahi faɗa gaskiya ce ba mita ba ce wannan. Amma yanzu saboda Allah malam a ce a batta a wannan gida, baƙin gida, mummunan gida, matalauci, matsiyacin gida, a wannan gida, talaucin mu ma ya muka kare da shi nan a cikin gida. Bare ta koma wannan gida tana zaune, ba a je an bi bayanta ba, an bi ba'asi, a ce ta dawo, ta je ta sake ɗauko mana wani talaucin a ƙara goma da goma. Haba, mutuwa za mu kenan. Mutuwa za mu kenan.
Babu inda za ta je, duk inda ta je sai ta dawo gidan nan, ai duniya ce. Idan za ki daina ɓata yawun bakin ki ma gwanda ki daina, komai daren daɗewa sai ta dawo. Ni da wannan surutun ma da ruwa kika je kika kawo min.
To ai in gaya maka babu bakar algunguma, bakar annamimiya, bakar shaidaniya irin Rabi, dan ita ke zuge ta. Ina mai tabbatar maka da Rabi ce ke zuga ta. Inda ta fita shekaru, ta fita wayo.
Baki da hujjar da za ki faɗi haka. Ke tsaya a'a.
Biri ya kama da mutum.
Ke dai abin da na gaya miki ki yi ƙoƙari ki yi amfani da shi. Idan ta bar gidan nan saboda ana musguna mata ne, idan duk inda za ta je sai an musguna mata fiye da yadda ake mata a gidan nan, kin ga ya zama wajibi ta dawo gidan nan. To surutu ba naki ba ne, ni da zaki ji shawara ta ma ki kawo min ruwan sha duk yafi wannan surutun da muke yi. Kishirwa nake ji.
To shikenan, ni sai dai a ce ba ni da haƙuri, amma ina da kirki. Kuma duk inda gaskiya take sai na faɗi ta. Wallahi, ko za a yi ƙuliƙulin kubura da ni, a yi curin fura da ni, a lelaya ni, idan za a ce sama da ƙasa ta haɗe, sai na girgiza na faɗi gaskiya duk daɗinta duk ɗacinta kuma. Ya ta mu ƙwaya ɗaya kenan, sai a sa mana ido, na jikinka ya sa ma ido, ba zai sa ma ido da wanne za mu ji. Haba, me maka wa mutane ne saboda Allah da Annabi? Dan dai mutum ya magana a ce ya cika masifa. A'a. Wallahi tallahi. Kaga da haƙiƙa.
Wato duk abin da ya fi damuna yanda baba ya canja kamar wanda aka juyar mai da ƙwaƙwalwa.
Atine sai da ke haƙuri. Ita magana ta gaskiya idan ta zo a kan mutum kowaye dole a faɗi, in dai zance na gaskiya ne. Daidai mahaifiyarki ce, amma rayuwarta sai a hankali. Kin ga lokacin da na so na auri mahaifiyar wannan ƴar uwarki Rabi, babu irin kulumboto da shige da ficen da ita mahaifiyar taki bata yi ba dan ganin kada auren nan yi. To kuma tun daga wannan lokacin har ya zuwa yau ni dai ban samu wani ban iska a tsakanina da ita ba. Haka ake ta tafiyar nan babu daɗi.
Gaskiya baba ni ma ina mamakin yadda Baba Idi ya canza. Amma dole ne yi masa uzuri don ba a cikin hayyacinsa yake ba.
Hakika ba a hayyacinsa yake ba. Sam ko musƙalar zaratin ba a hayyacinsa yake ba, kuma zai wuya dawowar tashi hayyacinsa. Amma sai dai ki ci gaba da yi masa addu'a, saboda shi Allah yana karɓar addu'a ɗa ga mahaifi kamar yadda yake addu'a karɓar addu'a mahaifi ga ɗa.
Gaskiya ne, za mu ci gaba da yi mishi addu'a.
Atine, ki saki jikinki, kin ji?
To baba, insha Allah.
Kar ki taɓa ɗauka cewa wai nan ba gidanki ba ne, a'a gidanku ne. Ke ma da kike ga ƴar uwarki nan, eh, ki saki jiki. Kar ki taɓa ɗauka nan wai ba gidanku ba ne. Kin ji? Yawwa. Ita babar taku bata ba ku wani aikin ba ne kafin ta tafi anguwa?
Ta ce mai wanke-wanke da shara.
Ke da shara.
To shine kuma kuka zo kuka zauna sai sannan sai ta dawo ta hau ku da faɗa ku?
Assalamu alaikum. Labi! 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 Assalamu alaikum.
Lafiya malam, me ya faru?
Albashirinki.
Goro, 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 fari tas.
Albashirinki. La ilaha illallah.
Me ya faru?
Idan Allah ya riga ya amince maka shi ke an gama magana. Allahu akbar.
Eh,
Lami ƙaryan kyakkyan ta ƙare wai dillalin fatanya ya faɗa rijiya.
ya aka yi? Me ya faru malam?
Dillalin fatanya ya faɗa.
Ga ya mun mana na.
Wayyo Allah na.
Me ya faru ga ya mun, ga ya mun inji.
Daɗi kashe ni Lami. Kaya dai da aka kama an sake su.
Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode ya Allah, Allah ya kara annabi daraja. Kai, amma na ji daɗi. Mun gode Allah.
Allah, Allah shi ne abin godiya.
Shi ne abun godiya.
Yanzu nan Alhaji Garba ya kira ni kin ganta gata yake ce min dai sun gama, an dai gama magana nan dai an fita.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah Allah.
Kin ji abu kamar a mafarki? Wallahi Allah mun gode.
Bayan wuya sai daɗi. Bayan wuya sai daɗi, duk wanda ya riƙe Allah ya ji daɗi a rayuwarsa. Malam kaga yanzu. Zabin nan zan zo in kamo ai mana farfesu na daddawa a gidan nan kowa ya ci.
Ai wallahi tallahi, ai komai aka ci a gidan nan wallahi tallahi ni kin san wani abu wallahi saka yau kin san wani abu saka yau nake ji na.
Ikon Allah. Farfesu za mu yi na daddawa. Ba komai. Ai Allah. Duk wanda ya ce Allah ya gama.
Alƙur'an ji nake kaman wanda gaba ɗaya
Dole ne mana Allah kenan. Alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah ya ƙara annabi daraja. Allah mun gode ma.
ji nake kowa ya riƙe Allah ya gama ko ni ba wallahi na fitare ga baki ɗaya.
Ya zauna lafiya. Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Ai Allah ba a yi
Kai wayo Allah.
Wayo!
Me haka?
Wayo! Wayo! Wayo!
Deli me ya faru?
Ihu!
Deli me haka?
Ihu!
Ha! Ikon Allah.
Ihu!
Deli me ya faru na ce?
Wani abu ne, wani abu ne a jikina.
To ki dinga addu'a mana, ya kuma za ki tsaya kina ihu kina yar musulmai.
Ihu!
Ki shiga ɗaki da Allah ki je ki ta addu'a.
To, Allah, Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki shiga ɗaki ki je ki addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me haka ne kuma? Shiga ɗaki ki ta addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Haba, abu zai samu mutum yana musulmi ba zai tsaya ya yi addu'a ba?
Na dan annabi malam kai haƙuri.
Abin da nake so da ke, ina ‘yata take, kuma ina ɗan uwana Umaru.
Malam ka manta har da kai muka kore ta. Sannan muka yanke alaƙa tsakaninmu da shi Umar. Ka manta? Kuma har ka ci mai mutunci a ƙofar gida. Duk ina hankalinka yake a lokacin.
Yanzu da sanda kika yi sababin da na rabu da ɗan uwana, sanda kika yi wannan sababin, Allah ya isa tsakanina da ke. Allah sai ya mun sakayyar wannan tugu da kika je kika shirya. Ki raba ni da ɗan uwana?
Duk ruɗin shaiɗan ne, ka yi haƙuri.
Wai zaman aure muke da ke ne ko zaman mugunta muke a tsakaninmu?
Zaman aure ne shine zaki zo ki kulla min duk waɗannan abubuwan. Wallahi.
La ila. Ihu, ihu. Wallahi. Yo Allah, yo, yo, yo Allah, yo Allah, yo Allah. Wai, malam, an samu matsala.
A'a. To ai dole a samu matsala.
Ko?
Kin riga kin baro shiri tun ran tubani. Mijinki ya riga ya yi fitsari akan sihirin da muka yi masa.
Ye?
Kwarai kuwa. Don haka sai dai ki jira sakamako.
Na shiga uku na lalace. Mun shiga uku mun lalace kai zance ma. Yanzu, to, yanzu a irin hidima da baiwa da kuke da ita da ƙoƙari wanne za a gyare a gyare a ɗan muskuta a gyara.
Ba wani gyara da za yi.
Ye?
Sai dai ki jira sakamakon abin da zai biyo baya a matsayinki na wacce kika karya mana umarninmu.
Allah na shiga uku ta mu ta ƙare.
Sakamako zai biyo baya, kuma ki yi kuka da abin da zai biyo baya. Domin ke kika riga kika karya mana dokokinmu, mu kuma duk wanda ya karya mana umarninmu, to hakika ya kuka da kansa. Domin zai ga abin da zai biyo baya, sai ya kuka da kanshi ba da kuka ba ya kuka da mu ba. Yawwa, saboda haka za ki iya tashi ki tafi.
Ye?
Ki tashi ki tafi ki jira sakamakon abin da zai biyo baya.
Uhuhu. Uhuhu.
Ruwanki.
Uhuhu. Wayo nawa kaina. Wayo nawa kaina. Kai. Wayo Allah na.
Sai a baku umarni ku je ku karya. Ku yi ta sakaki.
To, to. Ha. Allah mai iko. Duk musulmi ya yarda da kaddara. Duk musulmi ya yarda da kaddara. Ya yarda da kaddara musulmi. Ku gafarta min duk wannan abubuwan rigimar nan da ta faru ni ce suna. Ba zan yi ɓoye-ɓoye ba. Ba ɓoye-ɓoye tsakaninmu, duk jini ɗaya ne. Amma dan Allah, dan Allah, a yafe mini.
Ka ji munafincin matan nan ko? Ka ji munafincin matan nan ko?
A Idi, Idi, haba Idi, Idi dala, Idi, dan Allah, dan haba Idi, haba Idi, dan Allah, dan annabi ka bari man Allah, dan annabi.
Ka ji ka sake ni, ka ji munafuka ko? Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi ka ƙyale ni. Duk zumuncin nan da ta raba tsakaninmu ashe ita ne.
Kai haƙuri don Allah. Ba komai, ita ma din ba ita ce ta yi ba. Dama can Allah ya kaddaro dole sai hakan ta faru. Kai haƙuri don Allah, don annabi.
Allah, dan annabi.
Ka sake ni.
Ya Idi, ya Idi, dan Allah, dan annabi.
Ka ji kun ji munafincin matan nan ko?
Ai, na ba su haƙuri, na ba da haƙuri. Dan Allah ku ya.
Ka ji matan nan ko?
Ya! Na tuba dan Allah, dan ai kun ce kun yafa ko? Kai ma kai.
Mun yafe miki duniya da lahira, ni da ƴata mun yafe miki.
Na gode, na gode, na gode.
Ba komai, ba komai, Allah ya.
Ni wuce yara kun yafan ko? Umar kai ma ka yafan ko?
Na yafe miki, na yafe miki.
Na gode.
Kuma Allah ya gafarce mu, mu ma Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin. Dan Allah, malam ka yafe mini. Roƙan min shi. Ka yafe min?
Ya Idi, ka yafe mata. Ka yafe mata wannan abin da ya faru.
Faru.
Dan Allah, don annabi.
Ka ƙyale ni dan girman Allah, ka ƙyale ni.
Ya haba ya Idi.
Kyale ni.
Me haka ne don Allah, dan Allah, dan annabi kai baka yafe mata don Allah.
Malam ka yafe mini.
Dan san annabi da alqur'ani ka yafe mata don Allah, don annabi, ko ta samu saukin abin nan.
Tunda har na faɗa. Wallahi.
Haba ya Idi.
Kina haɗin kai.
Haba ya Idi. Ka gani ko?
Kun yafe ko?
In an yafe miki dan Allah kai ma ka yafe mata.
Shikenan Umaru, shikenan.
Yawwa.
Na yafe tunda ka faɗa.
To na gode. Na gode. Na gode.
Baba Lami.
Ya yafe min, ya yafe.
Na yafe. To amma akwai abu ɗaya.
Ya yafe. To me?
Na sake ki saki biyu.
A da.
Tashi, tashi ki bar gidan nan.
Ka sake ni?
Inna lillahi wa inna
Ka sake ni?
Tashi ki bar gidan nan. Eh.
ya isa.
Ya zai sake ni?
Waye sani?
Na sake ki.
Igiyar da aka ɗaura.
Delu.
Igiyar nan an lissafa shekarunta ba za ku san shekarunta ko nawa ne.
Delu. Delu, a wai lafiya ku lafiya?
Shekaru nawa suka yi?
Delu.
Shekaru aru aru aka yi.
Wai tana nan, wai tana nan kuwa?
Kuma igiyar in ta tsinke za a yi da ita la.
Delu.
Ina igiyar da ya saki?
To ka gani ko? Ka ga abin da ka ja ko?
Shi kenan sun tafi.
La ilaha.
La ina aka tafi?
Delu, Delu.
Na'am.
Delu.
Na'am.
Kin ga, kin gane ni?
Lafiya. Wace ce Delu? Wace ce Delu?
Delu, kin gane ni?
Wace ce Delu?
Kin ga.
Na'am.
Ni ne Umar ne, kin gane ni?
Umar ne?
Eh, kin gane ni?
To, a'a.
Kin gane ni?
Ai na ga kamar an ɗaura a cikin.
Eh. Salamu alaikum.
Kin gane ni gafara dai.
Yawwa, eh. To, ta tafi ta can.
Kin gane ni? Kin gani ko?
Ta tafi ta can.
Kai, kai, ku kama ta ku kama ta kai daki.
Tafiya za ta, tafiya za ta, tafiya za ta, tafiya za ta. Qur'ani tafiya za ta.
Ku kai ku kama ta kai daki mana Allah da Annabi.
A'a. Tafiya za ta, a'a ta tafi.
Ke, Jalu, Jalu, karfa ku bata tafi ba.
Ta tafi. Ta tafi.
Karfa ku bata tafi ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna, zauna.
Jalu, Jalu, Jalu.
Dan Allah ki zauna.
Qur'ani dariya kuke bani ina?
Inna lillahi.
Dariya ka ban.
Eh, eh,
Allah?
Malam.
eh, plate ne kwana abincin.
A'a to ai
Kawo kwana a sako miki tuwo.
abinci to yau wadan yunwa nake ji.
Kawo kwana.
Inna lillahi.
Yaya na ce miki idan na ɗauko igiyar gaba ɗaya zan tafi da ita.
A'a, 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 tsaya, tsaya, tsaya.
Za ki sace kai ne? A'a.
Banni a'a.
Kai ku riko ta manzala rani.
A'a ba mai riƙo ni
Tsaya,
Kar ba ta cutar
a'a.
tsaya.
abin nan ba. Delu. Kin ga kitso zaki?
Tsaya.
Delu.
Tsaya.
Inna lillahi.
Qur'ani dariya suke bani.
Eh, Allah sarki.
Yasin da kaga agogon?
La ilaha. Eh, na gani ya miki kyau.
Ai wannan agogon daga nan yahu!
Zo mu gani ƙarfe nawa ne? Delu! Delu!
Kai.
Delu! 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 Kai, kai! Ku tara Allah Delu! Delu!
‘Yan uwana, mun gode wa Allah Maɗaukaki da ya jarrabe mu da wannan masifa da ta zo ta zagaya a tsakaninmu. Kuma daga ƙarshe, hakika abin da ya faru ya farraƙa kanmu, amma kuma Allah a cikin hikimarsa ya dawo mana da haɗin kai a tsakaninmu. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma ina daɗa ba da haƙuri duk wanda aka saɓa mishi a cikinmu ya yi wa Allah ya yi haƙuri ya manta da duk abin da ya faru, da sanin cewar jarrabawa ce Allah ya kawo kuma ƙarshenta ya zo in Allah ya yarda.
Hakika Allah shine abin godiya. Kuma dukkanin waɗannan abubuwa da suka faru babu wanda za mu ɗora wa laifi. Mun sani jarabta ce daga Allah da mun duk yadda kai imani sai Allah ya jarabce ka. Wannan ba wani abu ba ne yaya. Mu ɗauka abin da ya faru ya faru kuma ya riga ya wuce. Ke kuma Atini, ina ƙara miƙa ta'aziyyata a gare ki na rashin mahaifiyarki. Kuma kada ki sake wannan rashi da na mahaifiyarki ya sanya ko kuma ya taɓa wani tunani naki na cewar a'a ke ma yanzu ba ki da kin yi rashi na wani ɓangaren. Eh, kin yi rashin uwa amma kina da makwafin mahaifiyarki. Ko ba haka ba ne? Yaya, ina so a ƙyale ita Atini ta koma can wajena tun daga ƴar uwarta na Rabi sai su haɗe tare. Ina ko babu komai za ta samu ta manta da abubuwan da suka faru a baya. Ko ba haka ba ne? Ga ita babar tasu nan Lami, na san duk za ka ga ta zaman nasin a wurin natan zai fi. Ko ba haka ba ne? Kuma a gona ta, babbar gona ta da kake nomawa, ina so ku sani, kowa ya sani, wannan gona har yanzu tana nan gurinka, ka ci gaba da noma ta.
Allahu akbar yaya, godiya nake, Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alheri, Allah ya kauda shaiɗan daga cikinmu.
Kuma abin da nake tunani idan kaka ta yi, in ya so sai a haɗa su gaba ɗaya sai a yanke su.
To alhamdulillah, Allah ya saka maka da alheri.
Alhamdulillah. Allah Ubangiji ya bar zumunci.
Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, na yi murna.
A'a ba abun kuka ba ne, Allah ya bar zumunci, Allah ya kauda sharrin shaiɗan daga cikin.
Sai ya yi ai shi sai ya yi ai kukan ai na daɗi ne.
Ke kuma a tuni, ki ɗauke ni kamar matsayin mahaifiyarki, kin ji ko? Ga ki ga ƴar uwarki za ku zauna a hannuna. Ya labarin Jafaru ne? Kunya ma kuke ji?
Jekar uba. Na gode, na gode, na gode ɗan uwana. Na gode.